Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wato sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar FDS suke ci gaba da samun wasu nasarori da dama, musamman ma a yankin na jihar ta Tilaberi. Za ku ji irin yadda sojojin ke ci gaba da ƙara samun wasu gagarumin nasarori masu tarin yawa. Sannan kuma kazalika dai, matakin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ɗauka a gurin hana sayarwa 'yan ta'adda man fetur, hakan ba ƙaramin tasiri ya yi ba, domin halin da ake ciki ba 'yan ta'adda sun shiga tsalla-tsalla a cikin dazuzzuka, sun rasa inda za su yi domin ba su da man fetur inda za su dinga zubawa a cikin baburansu, balantana ma su kai har-hare. Kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta bayyana akan cewa a yanzu haka 'yan ta'addan da suke yankin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun riga da sun shiga gagarumin tsalla-tsalla da kuma gagarumin tashin hankali. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki fa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai kama masu auren jinsi, wato masu auren jinsi, namiji aure namiji, mace ta aure mace, inda a yanzu haka gwamnatin ƙasar ta kama mutum 19, wanda a baya ta yi doka da kakkausar murya wanda kowa riga da san cewa addini ma ya haramta aikata hakan. To a yanzu a halin da ake ciki za ku ji irin yadda mahukuntan Nijar suka kama mutum 19. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chata mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin Nijar na FDS sun samu gagarumin nasarar gurin kashe wasu 'yan ta'adda waɗanda har kawo lokacin da muka kawo muku wannan rahoto ba a bayyana iya adadin 'yan ta'addan da sojojin na Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa a hukumance ba. Amma dai tabbas a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Nijar ɗin ba ƙaramin samun nasarori suke yi ba, musamman ma a yankin na Tilaberi da kuma yankin Tawa. Domin a can yankin Tawa sojojin sun samu nasarar kashe wasu 'yan tada ƙayan baya tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan ta'addan, wanda makaman tabbas ita karan kanta gwamnatin Nijar ta yi mamakin irin waɗannan muggan makaman da ta ƙwato a hannun 'yan ta'addan, inda take tunanin cewa shin waɗannan 'yan ta'addan a ina suke samun irin waɗannan muggan makamai, shin a ina 'yan ta'addan yankin Sahel suke samun waɗannan makamai, wanda hakan ya ƙara tabbatarwa al'umma cewa tabbas 'yan ta'adda ba iya su kaɗai ba ne, dole akwai waɗanda suke taimaka musu, kuma kazalika akwai waɗanda suke ba su bayanan sirri. Domin fa halin da ake ciki mahukuntan Nijar sun bayyana hakan cewa haɗin kai da 'yan ƙasa suka fara bayarwa da kuma irin yadda jami'an tsaro suka ƙara matsa lamba akan waɗanda suke kaiwa 'yan ta'adda magunguna da kayan abinci da kuma man fetur, musamman ma man fetur. Domin halin da ake ciki gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa 'yan ta'adda suna nan suna cikin dazuzzuka, suna cikin wani hali saboda sun rasa yadda za su yi, saboda an toshe duk wasu hanyoyi da gwamnati da jami'ai suka tabbatar da cewa ana iya safaran kayan abinci, magunguna da dai sauran abubuwa wanda 'yan ta'adda suke buƙata. Duk wasu hanya a halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar an toshe su, musamman ma man fetur, wanda hakan ya jefa 'yan ta'addan a cikin tashin hankali, domin da wannan man fetur ɗin da ake kai musu suke zuba a baburansu da motocinsu suke kai wa jami'an tsaro munanan hare-hare. To a yanzu ba gwamnatin Nijar ta mai da hankali 100% gurin toshe duk wasu hanyoyi da ta tabbatar da cewa ana amfani da wannan hanyoyin domin kai wa 'yan ta'adda kayan abinci da kuma kayan da suke buƙata, wanda gwamnatin Najeriya ta ayyana za ta yi hakan, amma kuma kamar bata ɗauki abin da muhimmanci ba ne, ko kuma a 'yan ƙasar ta Najeriya ne ba su ba gwamnatin haɗin kai ba. Domin a ƙasar ta Najeriya ma, musamman ma a yankin jihar Katsina, gwamnati ta hana cajin waya, ta hana yin POS, sannan kuma ta hana sai da mai 'yan bumburutu, 'yan black market, wato masu sai da mai a bakin titi a cikin jarkoki, wato galan galan. Gwamnatin jihar Katsina ta haramta hakan, amma kuma har yanzu dai gwamnatin ba ta bibiyan al'amuran. Ita kuma gwamnatin Nijar da ta haramta hakan, sannan kuma ta gano hanyoyin da ake safaran mai ɗin ga 'yan ta'adda, ta daƙile wa'innan hanyoyin, wanda hakan ya sa ana samun gagarumin nasarori gurin kashe 'yan ta'adda da kuma kama su, sannan kuma da kama waɗanda suke kai wa 'yan ta'addan kayan da suke buƙata, wanda hakan ba ƙaramin nasara ba ne a halin da ake ciki. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan, a halin da ake ciki a 'yan kwanakin nan, gwamnatin Nijar ba ƙaramin samun nasarori take sosai akan 'yan ta'adda ba, irin yadda sojojin Nijar ɗin ke ci gaba da namijin ƙoƙari, musamman ma a yankin Tilaberi da kuma yankin na Tawa. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake cikin ba manta ba, kwanakin baya gwamnatin Nijar Ta sanya dokar hana auren jinsi a cikin ƙasar, inda ta bayyana kan cewa duk waɗanda aka kama su da yin auren jinsi ko kuma da yunƙurin yin auren jinsi za su fuskanci gagarumin hukunci. To fa a halin da ake ciki a yanzu fa mahukuntan Nijar sun kama mutum 16 bisa zargin hannu a auren jinsi. A jamhuriyar Nijar, ƙasa da wata guda kenan bayan da gwamnatin ta sanar da aiwatar da dokar hukunta masu ra'ayin auren jinsi, jami'an tsaro sun yi nasarar kama wasu mutane da suka haɗa da jami'an kwastam da fararen hula da ke da hannu a wannan al'amari na auren jinsi. Hukumomi a jamhuriyar Nijar, bayan sanar da matakan hukunta masu ra'ayin auren jinsi a kwanaki da suka gabata, ana tsare da wasu manyan jami'an hukumar yaƙi da ayyukan fasa ƙwauri ta ƙasar da aka kama da wasu tarin fararen hula da ke da ra'ayin auren jinsi. Wato a halin da ake ciki ba an kama jami'ai na kwastam da kuma wasu fararen hula suna sha'awar gudanar da auren jinsi. Hukumomi na Nijar sun amince da hukunta duk wanda aka kama da hannu a auren jinsi da ɗauri na shekaru kama daga 5 zuwa 10 a gidan yari da kuma biyan tarar kuɗi zunzurutu na sefa miliyan 10, kwatankwacin dala 18,000 zuwa 180,000. Wanda a baya gwamnatin Nijar ɗin ta sanya wannan doka, kuma a halin da ake ciki a yanzu an kama mutum 16. Wato masu auren jinsi abin ya zama musu kamar wani cuta ce a cikin zuciyarsu da suka bari ya tasiri a ransu. Yadda fa namiji yake sha'awar mace, yadda mace take sha'awar namiji, haka fa masu auren, haka fa masu gudanar da wannan harƙalla suke. Wai zaka samu mace ce take mugun sha'awar 'yar uwarta mace. Yadda ka san namiji na sha'awar mace, haka zaka samu mace tana sha'awar 'yar uwarta mace. Wannan wace irin rayuwa ce? Haka zalika zaka samu namiji yana sha'awar ɗan uwansa namiji. Haka suka riga suka mai da rayuwar a yanzu haka rayuwar ta riga ta juya ta koma. Haka wasu daga cikin mutane a yanzu haka suka mai da rayukansu ta koma, kuma alhalin suna ikirarin cewa wai su musulmai ne, bayan duk wani musulmi ya riga da ya san cewa addinin musulunci ta yi hani kwata-kwata da auren jinsi, sannan ba su goyi bayan auren jinsi ba. Waya ce wai namiji ya je yana sha'awar namiji, gurin da kashi yake fitowa waya nan mutum zai ɗauki abinsa wai ya sa a gurin da kashi yake fitowa. Haka zalika mace da na mace su ma su biya kansu buƙata, su je suna sayan abubuwa kamar irin gaban mazaje, su je suna saya da masu batir da dai sauransu. Inda mahukunta Nijar suka nuna kwata-kwata su fa ƙasar addini ce, ba za su taɓa ƙyale masu auren jinsi suna gudanar musu da wannan al'amari a cikin ƙasa ba. A halin da ake ciki, hukumomi a ɓangaren tsaro na ci gaba da sa ido da kuma gudanar da bincike, musamman biyo bayan tsegunta musu cewa da hannun manyan jami'an tsaro, musamman ma ɓangaren kwastam, a cikin waɗannan baɗala da wannan lalata wanda addinin musulunci ma ya haramta na auren jinsi. Rahotanni daga majiyar da ta fallasa labarin, wato kamfanin dillancin Reuters, mutanen da ake tsare da su har idan ta tabbata an same su da wannan laifi za su iya fuskantar ɗauri na zuwa shekaru kama daga shekara 10 zuwa shekaru 20 a gidan yari. A hukumance za a ci su tara daga miliyan 50 zuwa miliyan 500 na sefa. Baya ga Nijar, wasu ƙasashe sun bi sahunta tare da ɗaukar irin wannan mataki na hukunta duk masu ra'ayin auren jinsi. Ƙasashen da suka haɗa da Senegal da Burkina Faso su ma sun bayyana kan cewa duk wanda aka kama, wala mace ko namiji, waɗanda suke yunƙurin auren jinsi ko kuma suke gudanar da lalata, wato a samu namiji yana lalata da namiji ko kuma a kama mace tana lalata da mace 'yar uwarta, to tabbas ita ma za ta fuskanci irin waɗannan munanan hukunce-hukunce. Ƙasar Senegal da kuma ƙasar ta Burkina Faso sun bayyana kan cewa sam ba za su taɓa zuba ido su bari ƙasarsu ta lalace da wannan mummunar baɗalar ba. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa har yanzu dai dubbannin al'umma ne da ke ci gaba da kuka a Afirka ta Kudu, musamman ma dai a zanga-zangan da ya barke a can yankin Afirka ta Kudu. Inda ana ganin cewa tabbas wannan zanga-zangan da ya barke a can yankin Afirka ta Kudu, inda dai har yanzu akwai miliyoyin baƙi a cikin ƙasar ta Afirka ta Kudu, duk da zanga-zangar kyamar su da 'yan ƙasar suke ci gaba da gudanar da yi. Duk da zanga-zangar kyamar baƙi da ake yi da kuma barazana a Afirka ta Kudu, har yanzu akwai miliyoyin baƙi 'yan ƙasashen waje da ke zaune da kuma gudanar da harkokinsu a cikin ƙasar. Bayanai da alƙaluma na hukumar ƙididdiga ta Afirka ta Kudu sun nuna cewa akwai baƙi tsakanin mutum miliyan 2.400 zuwa miliyan 3.100 da ke zaune a cikin ƙasar ta Afirka ta Kudu a halin da ake ciki yanzu. Zama ɗaruruwan baƙi da suka daɗe a Afirka ta Kudu har suka fara tara iyali yana cike da sarƙaƙiya, fargaba da kuma faɗi tashi yadda makomarsu za ta ci gaba da kasancewa, duba da irin yadda ake nuna musu ƙyama a cikin ƙasar. Bayanai daga jaridun ƙasar na nuna cewa yawancinsu sun.
Sun karkasu ne zuwa gida biyu, wato waɗanda ke da cikakkun takardun zama 'yan ƙasa da kuma waɗanda ba su da cikakkun takardu. Ko da mutum ya auri ɗan ƙasa ko ya haifi 'ya'ya a ƙasar, ƙungiyoyin kishin ƙasa kamar Operation Dudula ba sa fifita wannan, domin suna kallon kowa a matsayin baƙo. Iyalai da dama suna rayuwa cikin fargaba a kullum, inda suke takaita zirga-zirga musamman a lokutan da ake zanga-zanga, don gudun kada a kai wa gidajensu ko shagunansu hari. Amma duk da haka, kotunan Afirka ta Kudu sun sha yanke hukunci da ke kare haƙƙin yara da iyalai baƙi. A gefe guda kuma, ƙungiyoyin fararen hula suna fafutuka don ganin ba a raba yara da iyayensu ba ta hanyar kora babu gaira babu dalili ba. Sai dai a halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne suke ci gaba da tar da Allah wadai da irin abubuwan da 'yan Afirka ta Kudu suke gudanarwa a cikin ƙasar, inda Ghana ta buƙaci a gudanar da bincike bayan kisan ɗan ƙasarta a Afirka ta Kudu. Gwamnatin Ghana ta yi tar da Allah wadai da kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin 'yan ƙasarta mai shekaru 40, wanda ake kyautata zaton harbe shi aka yi yayin tashin hankali ƙin jinin baƙi a Khayelitsha a Cape Town da ke Afirka ta Kudu a ranar Litinin 30 ga watan da ya shuɗe. Inda a halin da ake ciki dubbannin 'yan ƙasa ne suke zanga-zanga, inda kuma wasu ƙasashe suke tar da Allah wadai, inda wasu na ganin cewa to wata tsiya ce ma a cikin ƙasar ta Afirka ta Kudu da za su ce wai su ba son baƙin haure a cikin ƙasar. Sanarwar da ma'aikatan harkokin waje ta Ghana ta fitar a ranar Laraba na cewa bayan samun labarin mutuwar ɗan ƙasar ta Ghana mai suna Isaac ne, gwamnati cikin damuwa duk da cewa da sauran wasu ƙasarta da ke cikin mawuyacin hali a wannan lokaci, ta buƙaci gaggauta gudanar da bincike. Gwamnatin ta Ghana ta babban murya ta nemi kira ga hukumomin Afirka ta Kudu na ganin sun bayar da goyon bayan da ya dace wajen kama mutanen da suka aikata kisan ɗan ƙasar ta Ghana. Gwamnatin Ghana ta yi tir da Allah wadai da wannan mummunan aikin tashin hankali da kuma ƙaruwar ƙyamar baƙi da ake fuskanta a Afirka ta Kudu, ciki har da 'yan Ghana da wasu ƙasashe na Afirka. Hukumomin na Ghana sun bayyana cewa ba za su sake yarda a kashe wani ɗan ƙasar nan gaba ba, za su baiwa ɓangaren shari'a damar ɗaukar matakan da suka dace don ganin doka ta yi aiki a kai. A cewar ma'aikatar, ofishin jakadancin Ghana da ke Pretoria, wanda ke aiki bisa umarnin ma'aikatan harkokin waje, ya gabatar da ƙorafin hukumomi na Ghana a hukumance ga ma'aikatar hulɗa da ƙasashen duniya da haɗin gwiwa ta Afirka ta Kudu, sannan ya shigar da ƙara a hukumance ga hukumar 'yan sanda ta Afirka ta Kudu bayan tabbatar da asalin wanda aka kashe tare da sanar da iyalinsa. Gwamnatin ta ƙara da cewa an riga an gudanar da gwajin gawar halitta na Isaac bisa buƙatar Ghana, yayin da ake shirya mayar da gawarsa zuwa Ghana don a binne ta a can.